Biyo bayan sabon ci gaba da ake samu a gurin ƙungiyar ta Hamas, biyo bayan sabon naɗin da ta yi a kwamandanta na Al-Qassam Brigade a jiya, wanda aka ayyana shi da suna da Muhammad Rajab. Ƙungiyar ta ayyana cewa a halin yanzu babu gudu babu ja da baya, tana shirye domin ci gaba da fafatawa da sojojin IDF na ƙasar Isra'ila bayan raunin da suka yi wa ƙungiyar tattaunawar da ake a Qatar. Tattaunawar da ake gabatarwa a Doha, babban birnin ƙasar na Qatar. Mahukunta a ƙasar Isra'ila a ranar Laraba sun farmaki jagorancin ƙungiyar ta Hamas a Doha, yayin da aka tabbatar da aƙalla mutum biyar wanda suke cikin tattaunawar sun rasa ransu, har da ƙarin mutum guda wanda ya kasance jami'in mulki na ƙasar ta Qatar. Wannan al'amari ya tashi hankalin al'ummar duniya, ba ma yau ba ma al'ummar musulmi kaɗai ba, hatta ƙasashen da ke da sauran yadda cewa ana aikata abin da ba daidai ba a cikin yaƙin da ƙasar Isra'ila ke ƙaddamarwa a yankunan Gaza. Kasancewa harin ya saɓa wa dokar ƙasa da ƙasa da kuma dokar Qatar a matsayinta na kasancewa ƙasa mai cin gashin kai, ba wai wadda ake yi wa mulkin mallaka ba. Mahukunta a Doha sun fito sun yi watsi da ci gaba da jagorantar tattaunawa da za ta kawo sakin al'ummar Isra'ila da ke riƙe a hannun ƙungiyar ta Hamas. Sai dai daga baya masu shiga tsakanin sun ayyana dawowarsu, kasancewa sun ce ba wai iya Isra'ila suke wakilta ba a tattaunawar. To sai dai a cikin wani furici da ya gabatar mai nuna adawa da ci gaba da zaman lafiya tare da buƙatar ci gaba da faɗaɗar yaƙin, a jiya Firaministan ƙasar Isra'ila Netanyahu ya ayyana cewa yana ci gaba da ba da umarni domin rushe manya-manyan gine-gine da ke cikin biranen Gaza, inda izuwa yanzu aka tabbatar kusan 85% na unguwannin Zaitun wanda take makotaka da babban birnin Gaza da kuma asalin Gazar kanta, kusan kashi 85 na gine-ginen duka ƙasar Isra'ila ta rushe su, yayin da take ta faɗaɗawa tare da tsara matsugunai. Zuwa yanzu ya ayyana yankin West Bank a matsayin dama tun asali da mallakin ƙasar Yahudi ne, ma'ana mallakin Yahudawa ne, kuma ya ayyana cewa za su ci gaba da kasancewa a gurin tare da samar da ƙarin gine-gine domin ci gaba da tsugunar da al'ummarsu. Kamar yadda ya sha faɗa yake kuma ƙarin nanatawa, babu sauran wani matsuguni a Gaza, babu wani sauran muhalli wanda zai rage wanda za a ayyana a matsayin mallakin Falastinawa. Ya sun yi alƙawarin sai sun mamaye ko ina, kamar yadda suka faɗa, alƙawarin da suka ɗauka cewa yunƙurin da ake na ayyana yankin Gaza ga ƙasashen duniya sai dai ya kasance ne kawai a rubuce akan takarda, amma ba za su bari a ƙaddamar da tsarin ba. Duk da mun san cewa Allah ya fi su duk shirin su, da izinin Ubangiji sai Allah ya rusa tanadin da suke yi a ƙarshe. Bayan ƙaddamar da sabon shugabanci na ƙungiyar Hamas a jiya, labarin da ya fita cikin dare da yammacin ranar shine sun ƙaddamar da hari akan sojojin IDF na ƙasar Isra'ila, inda a harin an samu asarar rai tare kuma da raunata tare kuma da lalacewar tankar motar yaƙi wanda sojojin suke ciki, dalilin da ya tilasta su yin abin da suka aikata na garkuwa da akalla mutum 1,500 waɗanda suke mazauna gurin, tare da tilastawa har waɗanda ke tafiya a hanya su ma kame su. Hamas ta ayyana ba gudu ba ja da baya akan batun ajiye makamanta, inda ta ayyana ci gaba da fafatawa a cikin yaƙin ba tare da sarewa ba. Duk da kasancewar shugaban na Hamas Alhayya ya fita daga cikin harin da aka kaddamar a ƙasar a raye, amma mahukuntan na Hamas sun ayyana waɗanda aka yi jana'iza a jiya a Qatar mutum biyar tare da ƙarin mutum guda daga cikin jami'an gwamnatin ƙasar ta Qatar a matsayin babban abin alhini ga ƙungiyar. Sannan wani al'amari zai ƙara ƙwarara ƙungiyar ne, ba zai bari kafaɗar gwiwata ta sanyi a kan yunƙurin da take na 'yantar da yankunan ƙasar Falasɗinawa ba.